Ajiye wayarka, shin akwai wanda yake zuwa ya ɗauki wayarka ya shiga maka social media ɗin da yake da shi, ko YouTube ne ko Facebook da dai sauransu? In dai har akwai mutumin da ke zuwa ya ɗauka maka wayarka ya shiga maka irin wa'innan social media, to ga wani sabon application wanda zaka iya blocking na network na kowane kalar social media. Kowane kalar application in dai ana shiga social media da shi ko kuma ana amfani da data wajen using da wani application ɗin, to zaka iya blocking ɗinsa. Ko da ce an buɗe datar, to ga data tana nan tafiya kuma za a shiga wani abin yayi, amma dai idan aka shiga nan wajen ba zai ba. Ga nan sunan application ɗin mai suna NetBlock. NetBlock babban application ne wanda zai taimaka maka wajen zaka iya blocking na wayar kama da dai sauransu. Duk zaka iya blocking ɗinsu, zaka iya blocking na application da dai sauransu, zaka iya blocking na internet a wayarka gaba ɗaya. Ko da a ce za a buɗe, to network ɗin nan ba zai ba. Ko da a ce application ma ba shi ba a yin amfani da data wajen using da shi, to idan ka buɗe data ma za ka iya soke dukkan wani network na kanshi, kamar da shi offline, kamar da shi kamar ba ka son a riƙa amfani da service a kansa. Service ko network duk za ka iya katsewa akan wannan application ɗin. Wannan ya kama daga manyan application da muke amfani da su ko kuma ƙananan application da muke amfani da su. Ka gani, kowane kalar application ko ya application yake, to tabbas ba zai yi amfani da datar ka ba. Ko da ace kana application yana ci maka data wanda kai baka son ya riƙa ci maka data, to a nan wajen zaka iya zuwa ka kashe shi, ba zai ci maka data ba kuma sannan ba zai ja maka caji ba. Sai kuma application na biyu, shi ma dai sunansa Net Blocker. Shi ma dai sunansa Net Blocker. Kamar haka, kamar yadda tsarin wancan yake, shi ma kamar haka tsarin sa yake, amma dai ka san dole ne za a samu wani ya fi wani picture, ya fi wani, wani ya fi wani daɗi. Amma dai wancan na farkon da muka je ya fi wannan sauƙin amfani da daɗin amfani, domin wannan shi yana cewa ne sai ka riga ka ma buɗe data sannan zai aiki. Da zarar ka buɗe data za ka iya soke dukkan wani abu da za ka soke, to shi kuma wannan zai hana, zai ƙoƙarin hana shi ya shiga. In dai ka buɗe data, to zai amfani da datarsa ya kare wannan na'urar taka domin kada ta shiga. To ka gani irin tsarin da ya nuna mun, za mu yi cancel ɗinsa kamar haka, za mu yi cancel ɗinsa kamar haka. Na wajen gashi nan dai ya nuna mun su ma sauran application ɗin, gashi nan. Don automatic ma ya shiga ma ba tare da na yi clicking na duba ba. Gashi nan wannan application ɗin shi ma kamar yadda wancan yake, shi ma haka yake amfani. Sai dai shi yana da tsare-tsare da yawa fiye da na wancan. Wancan za ka ga shi tsarinsa a fili suke, sun fito fili, amma dai wannan shi na tsarinsa a kwance yake dukkanin tsarukan da yake da shi. Dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan wannan application ɗin namu guda biyu mai suna Net Blocker. Dan uwa, kar ka manta kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.